Ai ki zo kawai gidan mutane ki tada musu hankali. Ƙarfi ya cinye, ba za a ba da ba. Alhajin ma bai isa baranta na ke ki zo kawai ki tada mutane hankali.
Haka kenan. Tankaɗe ake yi, yau an yi daren girki kenan.
Kai. Wai kai ba za ka shigo gida kai sallama ba, sai dai ka yi fito? Irin taka tarbiyyar kenan?
Daɗin duniyar fa. Ai duniya an taiwa mutum daɗi. Sai ya ɗauki kashi ma a matsayin abinci.
Duniya ta yi maka daɗi. Ca aka yi maka idan duniya ta yi maka daɗi, ba gode wa Allah kake ba, sai aka ce ka yi fito? Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Dan Allah ka rage wannan shakiyancin naka, saboda wallahi kaga an fara yi da ni a garin nan. In na wuce sai a rinka nuna ni da baki. Yanzu an daina nuna ni da baki, ina wucewa ake cewa da ni wai ga kakar sabo da kaza. Me haka?
Kaka, ina da magana. Rayuwar duniya dai yar a hankali ce. Kuma in kika dakata mutane ko ruwa ba za ki sha a garin nan ba. Kuma al'amarin jama'an nan yanzu ya dagule. Rashawa fa ta auri mutanen garin nan. Samun irin mu kamar mutum 15 ko da a gwamnatin wannan ƙasa ne zai gyara al'amura da dama. Saboda haka, ki ƙara haƙuri, ki daɗa ɗaurewa zuciyarki, kar kuma ki ɗauki abin da zafi. Ina ganin tunda na ɗaure ki a ƙasar nan ba wanda ba zan iya ɗaurewa ba, sai dai in ban shigo aikata ba. Kowa dole ya shiga taitayinsa. Wannan ba sabo ba ne. Ta a ɗakin ki saboda yara.
Bako!
Baba.
Kai, ni kanwar uwarka ce ka ɗauko takalmi ka jeho min in kai ɗaki na in ajiye wannan tsumman takalmin zan kai ɗaki na in ajiye. Eh? Bako!
Saboda a area mu nan ne inda aka fi samun masu shan miyagun ƙwayoyi da saidawa. Muna nan area ta ariyar mu a ce nan ne aka fi samun ɓata gari, inda aka fi yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da shaye-shayen tabar wiwi a ce a area ta. Kun ga wannan, it is a great challenge. Aikin ɗan sanda is a sacrifice. Cewa kun yi alkawari za ku ba da rayuwarku domin kare rayukan mutanen ƙasarku da dukiyoyinsu.
Yes, sir.
Haka muke duk baki ɗaya.
Yes.
Saboda haka dole ne mu tashi tsaye. Mu je mu yaƙi waɗannan ɓata gari, mu kamo su, mu gurfanar da su gaban hukuma. Ku ne 'yan sanda. Mu ne 'yan sanda. Ba kwa so a yi alfahari da mu a cikin wannan jihar, a ce mu ne muka fi yin aiki na tsaftace al'umma. Ko gani ko? Saboda haka do Allah, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu kawo ƙarshen zaman ɓata gari a wannan area tamu. Don mu ma a yi alfahari da mu. Ko ba kwa so a yi alfahari da ku?
Yes, sir.
Wannan shine. To wannan shine magana. Kuma a nan nake so mu tsaya. Saboda haka kowa ya zage dantse ya ba da gudunmuwarsa wajen kawo ƙarshen wannan al'amari. Na gode. Wannan shi ne ƙarshen magana ta.
Yes, sir.
Su.
Sa.
An gama sa.
Sa.
Wata ta kare a kunna.
Ji na nake a off. Allah off. Dala ku ware shi. Ni ji na nake a off. A off nake ji na.
Kai dama ai abin da aka gari ba shi kake ba.
Amma ni fa ba na gane komai ba ko a makarantar.
Kai dama ai karatu aka turo ka amma ba karatun kake ba.
Wallahi ba na gane komai. Wannan ake taran fito bayan class Allah mu basar.
To kai da kake waladun mani da nake rijulun ban yi wannan abu ba.
Kaga hadari can.
Kai na kuwa. Na kuwa na kuwa.
Ɗan ɗalibi ne fa ni. Ɗan makaranta ne.
Kare zo. Ya ka daga nan ku
Kakka rashin kunya fa.
Tunda babu bindiga.
Kaga wannan ana kiran wannan kafar kafin bindiga.
Da kyau kuma.
Ke mana.
Ba ku da mutunci. Dukanku, har kai, har da kai. Mai yanayin tonon asiri.
Rashin kunya. Kamar rashin kunya. Ka gan shi ranka.
A ce shaye-shaye shi za ku mai sana'ar ku.
Oga ba muna biyan return ba.
Kai! Ni za ka yi ƙarya? Na wasu kalaman ka masu babu masu yanayin tonon asiri. Ku za su a mota. Kar ku saurari mai zai faɗa muku.
An gama.
Ɗan shaye-shaye ba shi da gaskiya. Za su a mota. Kar ku saurari kalamansa saboda. Kar ku saurari mai zai faɗa muku fa. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Ɗan shaye-shaye ba su da gaskiya. Mu yi ƙoƙari mu sai na saka mun abin nan so nake su ji mai zan faɗa. Kar ku saurari kalamansa. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce. Kai! Kar ku saurari kai! Kar kai magana, kar ku saurare shi. Gaskiyar nan shaye-shaye kaɗan ce misali. Mu je, mu je, mu je.
Amsa da hankali kusalo.
Alo shugaba. Da girman kujeranka honorable. Eh to, magana yawa cikin kuɗin da aka ce a ƙara. To shine ina da ɗan wasu matsaloli a gida. Eh haka ne mana. Haba honorable. A sa sunana a ciki. To madalla. Shi kenan, a zan kawo cikin kuɗi. Zan bayar. To zan kawo. A in Allah zan kawo don Allah sa sunana. A ba. Da madalla to na gode. Na gode. Madalla.
Alhaji.
Alaikum assalam. Na gajiya.
Lafiya kalau.
Kina lafiya?
Lafiya kalau.
To madalla. Eh.
Alhaji na ga kamar baka gane ni ba ko?
Ya ba sosai ba. Ka san ku 'yan siyasa. Kun zo da yawa mukan ɗan abin nan amma ni ban gane ki sosai ba.
Ni ce wacce nake zuwa gidanka a matsayin bokanniyan nan.
To. Eh.
Ba boka ba ce ni. Haɗa baki muka yi da matarka Atika. A zuwan ni boka ce. Mu zo na yi magana akan wannan 'yan sandan nan jami'an tsaro da ake bincike a gidanka to babu wani maganar jami'an tsaro. Wannan jami'an tsaron da ka gani a gidanka to saurayinta ne wanda ka kasa shi wanda da ya neme ta kafin ka aure ta. Saurayinta ne. Shi ne yake zuwa cikin gidanka suke lalata. Kaga ana maka duka bibbi kenan kuma shi yake ingiza ta ta karɓi kuɗaɗe a hannunka ta zo ta bashi ya je biya buƙatunsa. To haɗa baki maka yi ni ba boka ba ce. Kar in je in mutu da zunubi shine na ce ni kuma yau sai na gaya maka duk abin da yake faruwa abin da ya tafasa ya ƙone.
Saboda kaza, saboda kaza,
Atika! Atika! Sako! Sako! Sako!
Na'am, na'am. Lafiya Alhaji kake kwalla min irin
Batun lahiya ba naki ba ne, batun lahiya babu shi. Ke macuciya ce, azzaluma ce, munafaka. Ya aka yi akan gado na ɗan sanda. Eh, na ƙasashe. Na ƙasashe kika kawo mana akan a gidana. Allah wadaran wannan abin da kika yi mani.
Kin cuce ni ke, kin ji daɗi. Kika ɗauko mana boka na ƙarya ta sa mana hayaƙin tafarnuwa a hanci. To bari in gaya maki. Duk abin da ke ganin kin take kin yi a daidai, to a banza kika yi shi. Ki je na sake ki.
Ai dama ni wannan ranar nake jira. An gaya maka son ka nake, ai ko yanzu kasuwa ta watsa dan koli ya ci riba, saboda na riga na tattara duk abin da nake so in tattara na yi gaba da su.
To ina riba a gare shi? In tambayi kina yari a kankanuwa sunan ki bazawara. Ko ina kika shiga sunan ki bazawara. Ko an kai ki aka ce za a aura sai a ce ai bazawara ce. Eh, kuma abin da ke cikin ki wata ɗaya ne, sai kin yi wata 8 zuwa 9 kin haihuwa. Sannan kuma ki yaye, sannan ki aure. Ter tu tu.
To ai in gaya maka ba barin shi zan barar da shi zan.
Sai ko za a ci wuya. Zo ki kama hanya ki tafi inda zaki.
Ko banza kai ma ka wahala ai.
Eh, na wane ki bazaura. Da za ki koma ɗaki, na ce na sake ki kuma kika koma ɗaki. Ki dawo, fito.
Wallahi sai na dubi kayana.
Ai bayani a yanka ba akwai bayani, bijimi ba zai ki huɗa